Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Yau ita ce rana ta ƙarshe da zana baki waya ki saka numban da za a zo a kawo kuɗin fansa. Mu ne waɗanda muka sace yarki. Kina faɗa wa ma'aikata, to ki rubuta cewa kamar kin kashe yarki ne.
Dan Allah ku taimaka. Muryar ta kaɗai idan kika ji kin san nan a masifa take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dama su suka ɗauke ta bike tunanin wannan gyaran.
Kaga dai ba ruwansa, zato zunufi.
Kun gama wulaƙanta ni a idan duniya, kun gama tozarta ni.
Dan muna zaton cewa daga ɓangaren ka dai wannan matsala shi ɗan kidnapping ne suka gaba da yarinyar nan.
Duk zakaran da Allah ya riga ya rufa da cara, ko ana ha maza ha mata, wallahi sai yayi. Kuma duk wani barnakku da wani ta'addancin ku da wani rashin mutuncin ku, ku je ku gama yi. In ka gama duk abin da kai, Allah yana kallon ka, kuma mala'iku sun shaida sun rubuta, zaka gani a ƙwaryarka.
Halin ma'aiki shine haƙuri, kai ma ina fatan ka kasance irin wannan.
Inda halin ma'aikin muke, duk za mu kawo yanzu, duk za mu lalace. Ko a baku 1000 ku ta sarar junanku. Allah ya ce da duniya da abin da yake cikinta bai kai mumuni guda ɗaya ba wallahi. Amma akan 1500 ka je ka sari ɗan uwanka, ko ku je ku farke shagon wancan, ko ku yakuta shagon wannan, ko ku kwashe kayan wannan, wai sai a ce ganima. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya farke shagon wani ko ya kona gidan wani, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ko yana sallah ko baya sallah, wallahi Allah ba zai bari ba. Bannan